Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Allah Abba ya shigo zauren yaɗa shi na mazana domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akramakallahu, barka da warhaka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalin shirin. Kuma masu sauraro, idan ba manta ba, a shirye musu gabata malam ya nemi mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su. Mun je da malam ya zo gaba ta 67 inda yake mana bayani akan wannan gabar, sai lokaci ya ci mana. Yau gashi malam ya sake shigowa, insha Allah za mu ɗora. Akarmakallah, bismillah.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, mun dawo domin ci gaba.
Alhamdulillah.
Kuma akan wannan darasi, wannan darasin da muka kwana a kai, gaba ta 67 a cikin wannan kurakurai na ma'aurata. Wanda Malam Musa, idan ba manta akai ba, muna bayani ne dangane da illar da ma'aurata suke wa kansu da aurensu, amma kuma suke fasikanci.
Eh, akramakallah. Ai kuwa.
Wani irin fasikanci? Fasikanci na zina.
Subhanallah.
Ta yi aure tana bin maza.
Haka.
Ta bi aure tana da tsohon saurayi.
Yana nan
Ta yi aure ta haddace lambar saurayinta ka.
Ras Aka.
Ta yi aure saboda haka tana bashi lokacin da zai zo su haɗu.
Subhanallah.
Ta yi aure ta yarda shi ya gayyace ta, saboda haka za ta iya zuwa.
Inna lillahi.
To me amfaninsa? Ko a'a, in ma ba tsohon saurayinta ba, yanzu san banza.
Haka.
Ta shiga kasuwa.
Haka.
Don haka ta tafi tana biyo maza.
Ga sunan ta saki
Kanina, yayana, haba babana, saboda haka ita sai an mata rage, ita sai an mata kyauta, ita sai an mata kaza.
Duk.
Wannan bai da kyau. Ki kame kanki, ki mutunta aurenki, ki gane bautar da kike yi, kuma ki sani Allah yana kallon ki.
Haka.
Duk inda kika shiga, wallahi an san da ke.
Gaskiya.
Wannan ƙasar da yake takawa, ta san kin taka ta. Wannan wurin da kika je kika shiga kina ganin mijinki bai ganki ba, to wallahi Allah ya san da ke kuma ya ganki.
Haka abin
Don haka kuma tuhuma tana nan za ta biyo miki baya.
Sosai ba kuwa.
Kai da kake takamar kayi aure, matarka ce, amma ai kana da sauran masoya, ai cewa ai wance dama ka da ne aka yi saboda haka ta yi aure, yanzu ta fito tana zawarci, saboda haka bari ka koma.
Haka.
Amma kuma ai kai kwanan nan kai aure, yanzu ba zai yi ya ƙara aure ba, amma kuma ya tafi, me ya kai ka? To kaga fasikanci zai je yake kenan.
Shine aikin.
Dan me zaka je ka tare wasu wuri?
Bai dace.
Dan me zaka hana wasu su je su neme ta? Dan me kake irin waɗannan abubuwan da kake yi idan ba son zuciya irin naka ba?
Haka.
Yana da kanti, amma yanzu aka zo kantinsa, saboda haka ya dinga tsokanar matan mutane, sai ya manna masa ƙaunarsa da soyayyarsa.
Ta dole.
Haka ake, ina matarka ta gida?
Tana can.
Saboda haka daina wannan ɗauke ɗauken waya, an turo maka hotuna, an turo masa batsa, an turo masa zobulofim, an turo masa wace tsiya ce, saboda haka shikenan shi ma yana tutturawa.
Haka.
To yana ta dariya yana murmushi, ga matarsa yana ta haɗa mata rai, ta zo kusa da shi ya ce yau shi baya jin wasanni, shi baya jin nishaɗi, shi baya jin lafiya, amma kuma a wayarsa tana kalla sai yana ta dara Malam Musa. To kuma ba wani abu ne, waccan ce.
To, ita ce take sa shi wannan murmushin dariyar. Allah kiyaye.
Hajiya fasika ce.
Ta gaske ma ko fasika.
Eh, ita fasikanci ana fitsara.
Haka.
To saboda haka wannan aikin kenan.
Kwarai kuwa.
To wallahi mu sani, ita zina, wallahi kulluhu sharrun wa bala.
To. In akar kallah. Inna lillahi wa inna
Kaf ɗinta ga baki ɗaya babu wata mai sauƙi. Wallahi sharri ce da bala'i, Malam Musa.
Ba dama dama kenan ciki.
Babu.
Ta.
Shi yasa na gaya maka, gidajen aure idan suna son su zauna lafiya, ba wata hayaniya, ba rigima, ba gutsuri tsoma, kuma su yi ta ganin arziki yana shigowa cikin gidan nan, suna samun ɗaukaka da albarka, to wallahi su guji wannan abu, Malam Musa.
Eh, akar Eh, akar kallah. Shikenan kuwa.
In ba haka ba, na faɗa maka, shi saban Allah koran ni'ima yake yi.
In ƙwarai ko In akar
Wannan ni'imar ma idan kuna da ita, to sai ta zama to ni'ima, sai ta zama azaba. To kaga me amfanin ta?
Babu.
Da haka sai ga ai ta rashin lafiya, ai ta shiga damuwa, ai ta kuncin rai, a kasa bacci, yara sai ta ɗauko fitintunu da maganganu mala. To ai laifin ku ne, saboda wallahi in dai matuƙar ba za ku kiyaye ba, a'a, to fa Allah shi ba tsokano shi, Malam Musa.
Haka.
Allah halimun ne.
Allahu akbar.
Mai tsananin haƙuri ne, Malam Musa.
Gaskiya ne.
Ga kuma gafararsa tana yalwatar kowa mala.
Allah.
Da ka zo kuma in ka ce gafarta maka, sai gafarta maka.
Gaskiya.
Amma ka kiyaye fushinsa wallahi. Shadidul iqabi ne.
Allahu
Mai tsananin ukuba ne, idan ka shiga hannunsa abun ba kyau.
Abin babu daɗi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ɗanɗana haukan da za a yi maka kaɗai a ɗanɗana maka.
Haka.
Wallahi sai ka ji a jikinka. To don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu sani wannan zinar kada mu kama lalata gidajenmu da su.
To.
Kai kana kallon ba a ganin ka ɗin kake yi, to kuma ga musibu ana kallon su.
To. Suna iri iri suna durowa.
Ke kina kallon cewar ai mijinki bai san kina aikata abin da yake aikata ba, to kuma ga masifu suna ta shigowa cikin wannan gidan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ce ai ita ta haddace, shi ya haddace, ai zina bashi ce.
Haka. To.
Kowa ya saboda haka za a biya. Amma kuma yana ci gaba yana ta yi.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Tare da cewa wala tazuru waziratun wizra ukhra, Malam Musa. Ai wata rai ba za ta ɗauko ran wannan ya aikata laifi saboda haka a ce kuma sai ta shafi wancan. A'a, wannan ƴaƴan da ba su yi ba, amma ka sani akwai kunci, akwai damuwa, akwai tashin hankali.
Saboda.
Shi yasa Allah ya gaya mana wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
Gaskiya.
Duk wanda ya ayaga ya buras ya ɗauke kansa wallahi daga ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan wa'azin ana ta faɗa, kai kana ta kallon sa wasa, kai kana ta ganin cewa a kai kana da sauran lokaci.
Gaskiya ne. Eh. Eh. Ta. Ba wani abu ne.
To wallahi shine Allah ya ce to lalle waɗannan masu irin wannan to suna da kuntataccen rayuwa.
Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna
Rayuwarsu a kuntatacce za su dinga yi. Idan kana kallon sa da arziki da kuɗi da wadata, wallahi ba shi da wadatar zuci, Malam Musa.
ilaihi. Akramakallah. Tuni.
Baya iya bacci, baya iya samun nishadi.
Gaskiya ne. Haka abin yake.
To kaga an kasara ka, ga kuɗi baka huta ba, ga kuɗi amma yana nan marowaci.
Tuni akramakallah. Babu. Shine fa.
Eh? Yana da kuɗi ba zai iya kyauta ba.
Aikinsa kenan. Ba ɗaya.
Yana da kuɗi saboda haka yana tunanin yanzu motarsa da ta taho za ta iso lafiya ko ba za ta zo lafiya ba. Asitansa ya aka ƙare.
Ta.
Nan ya kasa bacci a gida yana ta ganin kamar za a hauro, kamar za a shigo.
Haka. Shine akramakallah.
Dan kankanin motsi bai da kwanciyar hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na gaya ma dan masifa man matar tasa wallahi tallahi sai a jarrabe shi.
Eh.
Abincinta ba zai iya ci ba. Saboda bai yarda da ita ba, gani yake za ta sa marguba zai tashi daga aiki.
Subhanallah. Haka abin yake akramakallah.
To ina magana kun nutsuwa da kwanciyar hankali.
Babu, babu.
Amma yanzu da ya bi Allah, ya kiyaye waɗannan dokokin nasa, Malam Musa, ya kake tsammani abincin ta ɗauko ta kawo ba kullun shine mai faɗin bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim ba?
Ras akramakallah. Rayuwa ta. Haka. Yake faɗa akramakallah.
To wallahi ya ci abincin ba sai wallahi me zai same shi, Malam Musa?
Ba abin da ya same shi. Tuni akramakallah.
Lafiya lau zai zauna, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi.
Ras mako akramakallah. Haka abin yake.
Nawa aka yi?
Ba wanda
Sun je sun yi a koma sai a ga abokan a ce shegen taurin kai ne wallahi fa in ka ga fa in ba baka bullo masa ta hanyar da ta kamata ba, wallahi tallahi ni na san halin mijina ne.
baya ji. Ta bayan haka akramakallah. Kwarai kuwa.
Ce ai ba komai ba shi, ai mu mun sani, mun san ta inda za mu bullo masa.
Za mu ga. Ta.
To sai ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi.
Ba tasiri.
Kwanan nan ake bani labari, Malam Musa,
Eh, akramakallah wannan labari ne wannan.
a wata ƙasa, ina jin dai ƙasashen Turawan nan, ka san su harkar tsafi su ma wani abu ne wanda yake ba wani abu ba, su sun saba sun lakance wannan abubuwa.
Eh. To. Su ma. To. Gaskiya ne akramakallah.
To akwai wata fitsararriyar matsafiya ce.
Subhanallah.
To aka hira da ita, shine abin da ta ce, babu waɗanda suke bata wahala idan aka kawo mata a yi musu tsafi, ta ce wallahi sai musulmi.
Ta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Duk sanda aka kawo, ta ce tana ji a jikinta tana shan wahala.
Subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah.
To kai musulmi Allah ya maka wannan gatan kuma zannan to amma dole tunda dai ka ɗauki ha'inci, ka ɗauki hanyar da zaka rusa gidanka, kana zina, saboda haka to kai ma ba za ka zauna lafiya ba, sai Allah ya jarrabe ka kai matan nan ni na tsoronta.
Kaga ai Allah ya maka wannan karuwa? Kaga? To fa. To. Shikenan. Eh, na zaman lafiya. Da tsarar an abu shikenan. Kada ka kashe shi.
Wai ya ce mata ai tashi ki tafi ɗakin ki, sai ka ji karam karam ya kulla ɗaki, ya zuba sakatoci da makullai, to ai tsoro ki.
Eh. Subhanallah. Kada ta zo da wuka.
Allah ka sai gani sai kamar so take ta ci dukiyarsa yanzu ya mutu, saboda haka ta ja gado.
Ƙwarai kuwa karɓar kallon. Eh. Inna lillahi. Shi ne tunaninsa.
To na menene malam?
Ba.
Da yana bin Allah wallahi natsuwa zai ji, kwanciyar hankali zai ji, ba ruwansa duk da waɗannan abubuwa.
Allah.
Allah maza duk abin da za ta yi ta yi, ƙarshe ita ce a wahale, ƙarshe ita ce za ta kai kanta ta dafa kanta, shi kuma yana nan ras da shi, bai da wata matsala.
Alhamdulillah. Ƙwarai kuwa karɓar kallon.
In gani? To dukkanku ku kame kanku, dukkaninku ku kiyaye kanku.
Kafin yake. Shi ne fatan mu.
To duk da wancan masifar ta zina da muka ce gaba ɗayan ta sharri da bala'i ce, Malam Musa, to amma lakinnahu ma'al mutazawwija wannan a'zamu isman.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
Kaga zinar mai aure wallahi ita tafi girman zunubi, Malam Musa.
Haka. Eh, akarmakallahu. To.
Ai ta zama bala'i ƙwarai da gaske, saboda abin da yake tattare da ita na ainihin wato ta'addanci.
Tabi. Haka. Haka.
Tana da aure, ta yi zina, yana da aure, ya je ya yi zina, ko?
To. Gaskiya. Haka.
Ai duk wanda ya je wa ɗayan ya ɓuye yi, Ai mutuncin ɗan uwansa ya taɓa.
Allah.
Yanzu ita ta je ta yi misali, ita ce mace, wallahi ta ci mutuncin mijinta. A'a, mijin ne ya je yayi, saboda haka ta ci mutuncin wannan mijin.
Gaskiya ne, akarmakallahu.
To kaga illa ta abu ko?
Babba ma ko illa.
To.
Akarmakallahu.
Dan haka mu dai Allah ya gaya mana kada a kusanci wannan abun.
Shine.
Saboda bala'insa da masifarsa.
Gaskiya.
Idan muka duba, Malam Ibn Hajar Al-Haytami ai ya faɗa a cikin wani littafin nasa, Az-Zawajir an Iqtirafil Kaba'ir.
Eh, akarmakallahu. Allah.
To yake faɗa cewar dangane da abin da ya shafi zinan nan, ai dama martaba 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 ce, ai hawan hawa ne.
Allah.
Yace daga ciki akwai wadda take ajnabiya ce amma ba ta da aure. Mace ce baka da alakar komai da ita, watakila yar unguwa ce, watakila abokiyar aiki ce, kaga ba dangantaka.
Babu ɗaya, akarmakallahu.
To kuma sai ya zama na ba ta da aure.
To.
To yace wannan zina da ita yana da girma. Amma mafi girma daga wannan shine wadda ba ku da dangantakar amma kuma tana da aure, ka je ka neme ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu nawa ne?
Ga sunan ko
Sai ya ce ba zai ba ta jarabawa ta ba za ta ci jarabawa ba, Malam Musa. Sai ta yadda ce ina fa da aure, sai ce ha ni ma ba mijin aure ba ne.
Inna lillahi wa inna
Irin wannan kalmomin su ne suke zuwa fa, Malam Musa.
Gaskiya ne.
Wai idan mace ma da ya taya ta ce malam ina fa da aure fa.
Inna
Wasu ya ce shi ma ba mijin aure ba ne.
Subhanallah.
Kai za a yi wa matarka haka ji daɗi?
Ba da
Za a yi wa kanwarka haka ji daɗi? Za a yi wa ‘yarka haka ka ji daɗi?
Bai dace Kamata ba.
To kai me yasa kake yi? To shedan ne ya tare shi.
To.
Saboda haka sai yake neman ya haɗa kai da shedan. To anan ne kuma dama shi ma sai ya ci karo da abin da zai bata masa rai. Matar mutane. Ina ruwanka da ita?
Babu.
Ce maka akwai wadda fa ya zo kawai da jakar kuɗin sa ya zo daga Ingila ya zo, saboda haka ya zo yana makotaka da su, ya zo yana gina gida, ya tada gini kaza kaza kaza. Kullum matan nan ta zo za ta fita za ta wuce.
Haka.
Wallahi malam sai ya gaishe ta take kula shi. Amma da yake tana da ɗa, to daga nan sai ya fara tabawa. Kai mai ɗan, yar ɗan, saboda haka ya ce, eh, ah, mutumi da za a fita ne.
Inna
To sai aka yi irin wannan abu wai mai ɗan bawawa. Saboda haka sai ta fara kula ita ma ta fito ina kwana. Sai ya samu abin da yake so.
Subhanallah.
To ƙarshe dai malam abin da ya gaya mata shine kawai ta kashe aurenta ya aure ta. To me wannan?
Ilaihi raji'un. Babu.
Me wannan?
Babu, akarmakallah.
Tun tana tsawatar da shi wannan abin ba daidai bane. Har abin ya fara shiga ranta ya zo ya dinga kashe mata kuɗi fiye da arzikin mijin nata. Saboda haka shine fa ta fara neman shawarar yaya.
Za ta yi.
Ce ka ji zancen banza. Ki yanzu har sai kin zo kin nemi shawara, ke ma kin san haramcin da zaki.
Ƙwarai ko, akarmakallah, babban haramci.
Wallahi. Ki kashe auren, ki aure shi ko ya ki aure ki.
To.
Daga nan an miki bi babu.
Haka.
Saboda haka kuma ki zo ki zauna ki shiga cikin zaura, saboda haka ke ma ki nemi ƙungiya ki raba a ciki.
Shikenan, akarmakallah, shikenan ko, akarmakallah.
Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
To sannan ya ce mafi girma kuma ita ce wadda mutum zai da muharramarsa.
Eh, akarmakallah. To.
Kaga watakila yarsa ce. An samu irin wannan fitintunin, Malam Musa.
Samu ko, akarmakallah.
Ka san can wani lokaci ina jin kes ɗin nan har yanzu bai mutu a kotu ba.
Subhanallah.
Shi fa ya zo, ta zo da agololanta.
Gidanta, gidansa.
Kuma da tasa ƴar.
Tafa.
Ina jin su uku ne. Amma fa gaba ɗaya, Malam Musa.
Haka, akarmakallah.
Sai dai ta asan nan su.
Dukka da tasu yadda ƴaƴan matarsa.
Da ƴaƴan matar.
Allah ya kiyashe mu.
Wanda fa duk gaba ɗaya fa haramun ne a kansa fa.
Tuni, akarmakallah.
Amma tare da haka duka matan na hankalinta ya tashi.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Kuma aka ba aka tattare ta a cikin dangi, karki faɗa za ki tona kanki asiri, waye kaza kaza da sauransu.
Inna lillahi.
Sai da matan nan fa ta fito ta dinga neman ɗauki mala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me ya amfanin wannan?
Babu, babu wani amfani ko kaɗan, akarmakallah.
To yace yi da wadda take muharrama to yafi wannan yafi illa.
Haka, akarmakallah.
Ka gani?
Gaskiya.
Kanwarka ce, yayarka ce, babarka ce, a'a wannan ai duk muharraman ka ne.
Akarmakallah.
Ya za a yi ka je ka yi?
Babu.
To kawo ku sai da muka taɓa kawo wanda akan neman mulkin da yake nema.
Akarmakallah.
Saboda haka ɗan bijilante ɗin nan fa su ne fa suka kama su a rumfar kasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai ashe ɗanta ne malam.
A?
Wai mulkin ne aka gaya masa cewar ba zai samu ba. Ai kaɗan da sharrin boka kenan.
Ko.
Sai an samu wannan tarayya.
Inna lillahi wa inna
Aka ce yanzu ke gyatuman nan yanzu ya ce to ya za mu yi tunda dai Ce aka yi wai ba za a samu ba ne, shi ne yasa.
ana nema. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Kai malam.
Wannan kasanta da mite kama.
Malam, Allah na haƙuri da mu, Malam Musa.
Sosai ma ku, akarmakallah. Allah ya kiyashe mu.
To da haka kuma zinar bazawara.
Haka.
Zinar bazawara shi yafi muni. Aqbah min al-bikr.
Allahu akbar.
Ce wannan shi yafi muni daga zinar wadda take budurwa.
Subhanallah.
Tunda ai kaga Malam Musa, ai haddan wadda ta taba yin aure.
To.
Ai kaga ita jefe ta ake.
Ras saka kuka ce malami, akarmakallah.
Ita kuma budurwa ba. Kaga ai bulala za ta sha.
Haka abin yake, akarmakallah.
To kaga kenan ashe wancan yafi muni.
Sosai ma kuwa. Sai ma kuwa.
To yanzu zawara wannan an mai da su kawai shi kenan, a'a, yanda ka san wai tasirin no gareji.
Haka abin da aka mai da su kenan.
Kawai Wanda ya taho, idan ka same ta da zaurawa guda 10, guda 15, Duka ba wanda za a zo a yi maganar aure.
Duka na banza.
Shi kuma da ya zo abin da yake gani ga sanan suna koke-koke matan akan irin wannan, sai su ce su suna mamaki. Wai kowanne da ya zo shi abin da yake kallon ta kawai shikenan, ita ta san namiji, don haka kawai.
Inna lillahi.
A dai an taya ta kawai shikenan amincewa za ta yi.
Inna lillahi.
Ai shi yasa masu mutuncin daga cikin su suna burge ni, Malam Musa.
Sosai ma ku, akar
Wallahi zaka ji irin yadda suke danna mutum wonin.
Ras.
Ce billahi lazi ka kiyaye ni. Ni bayar iska bace. Ran da duk ka sake mun magana irin wannan, ce wallahi sai na wanka mamari.
Gaskiya.
Sai ga mutum ya tashi ba nauyi. Simi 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 mara kunya.
Haka.
Ba zai ƙara dawo ba.
Ƙwarai kuwa.
To kaga irin wannan sun ja mutuncinsu.
Haka.
Saboda ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, Malam Musa.
Gaskiya ne.
Eh, akwai masu mutuncin.
A cikin
Wallahi kuma suna tsare mutuncinsu.
Ƙwarai.
Shi yasa kuma dandanan zaka ga wallahi ba sa jan lokaci ma da sun fito.
Allah zai ba su mafita.
Wallahi dandanan sai ga kawai auren ya zo.
Ƙwarai kuwa. Ai sun kame.
Amma ta zo da cewa a wai gidansu ba a bata zani, ba a bata sabulu, ba a menene, ita ya za ta yi? To su ko mazan wai to tunda sun riga sun zama to haka, wai ya za a yi da su? Ba shi kenan ba. Wata sai ta ce a wai ai ta ai bata yadda yayi zina da ita ba, amma dai ai bai wuce dai jikinta da ya taba, ko kuma a sun taba hannaye. To ai wannan ma sunanta zina, Malam Musa.
Sosai ma kuwa. Ita ma wannan sunan nata haka yake.
Ba akwai zina hannu ba?
Haka.
Ba akwai zina ido ba?
Duk da akwai su, akar kallo.
Allah kyauta.
Amin ya Allah.
Ai a kiyaye kawai.
Haka shikenan shine mafita.
Kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani ko? To haka kuma ya kawo ya ce zinar tsoho mai shekaru.
To. To.
Saboda likamali aqlihi, saboda cikar kamalar hankalinsa. Yanzu mai hankali ne, mai tunani ne, amma shekarun ba za su yi masa aiki ba.
Haka.
Saboda haka sai ya je ya zina. To wannan shi yafi muni min zina shab, daga zinar saurayi matashi.
Subhanallah. Haka, akar kallo.
Shi bai aure ba.
Ta.
Wannan yayi aure, shi ma kaga jefe shi za a yi.
Ras.
Shi ko wannan bulala zai sha.
Haka.
Ka gani?
Ƙwarai kuwa, akar
To haka zinar wanda yake ba bawa ba yantacce, to haka tafi illa daga ta bawa.
To.
Wanda yake ta masani tafi illa daga ta jahili.
Allahu akbar.
Yana da ilimin sa, malami ne shi, ko ma dai yaya dai, kai da kake da malaman ka, kana malamin islamiyya, me kai ka wannan ɗanyen aikin?
Ras. Ya san wannan To. Babu, akar makallah.
Kai da ka san Allah, ka san manzon Allah, ka san magabata, ka san kyakkyawar rayuwa, aka baka amana, kuma ka san darajar amana nan addinance, to ya kuma ɗalibar ka za ta zamanto haka?
Shine. To.
Kai wallahi ko na bokon ba abin da bai sani ba.
Bai kamata ba. Ya sani.
Ya san addinin sa ras.
Ƙwarai kuwa.
Amma ya ce wallahi ba za ta wuce ba, yarinyar nan dindini ne, wallahi na dinga kada ita kenan. Kai ma sai Allah ya kada kai.
Tuni Allah zai ragargaza
Wallahi malam, sai ya zo ya yi tsufan da kai sai ka tausaya masa.
Haka abin yake, akar makallah.
Tunda fitinanne ne ya cuci 'ya'yan mutane, to shi ma Allah ba zai ƙyale shi ba. Don haka a kowane irin mataki ne, kowane irin wajen aiki ne, ko a wace irin kasuwa ce, ka yi taka tsantsan da kula mata.
Haka.
Wadda ta zo ta mai da kanta shashasha, nuna mata kai ba shashasha ba ne.
Shikenan.
Kai ka san darajar mace.
Rabba da ita.
Kana da uwa mace, kana da mata mace, kana da ƴa mace, kana da ya mace, kana da kanwa mace, Malam Musa.
Haka. Haka.
To ina ruwanka tana zuwa da ta kawo sa ce ke ni ba wasa ba, kar ka kuskura, kar ka bata fuska wallahi.
Ƙwarai kuwa.
Ke kuma idan shi ya zo miki da wannan, ki nuna masa wallahi kin san darajar kanki.
Ras ta taka masa birki.
Saboda haka hakurin mutuncin mijin naki zaki bayar a ce masa mutunci?
To.
Mijin naki zaki bari a wulaƙanta?
Haka.
Mijin naki zaki sa a zo a ne masa dariya ta bayan fage?
Bai dace ba.
Na ce ai ka san matarsa tana zuwa nan wajen mu, ai ai nan muke zuwa muna wasanni da ita. Ga ai matarsa ai waye ya ce wallahi. Haba, ai kin kware shi wallahi.
Wallahi tuni ta ci.
Ki ji tsoron Allah mana.
Wallahi ras mako akar.
Baki kyauta ba wallahi.
Na.
Ka gani?
Haka, akar makallah.
To Kuma bala'i, Malam Musa, ya kai ya kawo yanzu ko a gida ɗaya ana zaune, wanda irin wannan zaman talauci, malam, da ya zo ya haifar mana da shi, kaga ga ɗakin wannan ga na wannan, amma kuma shi yana nan ga matar tasa, amma kuma yana son matar makocin.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi raji'un.
Kuma kaga yana ta bibiya.
Haka.
Ko kuma a'a, gida da gida, kusa da kusa, ko da alayi ɗaya, sai kaga cewar gashi nan ya matsa wa matan nan, yana ta zuba mata ido, yana ta binta da kallo, yana ta aika mata da zance, har ƙarshe wai sai ya zo ya same ta.
Eh. Maƙota da maƙota ne ga suna. Haka. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Saboda wallahi tallahi ka saba Allah, ka saba manzon Allah.
Haka abin yake akan makallahu.
Saboda daga cikin manya-manyan zunubai da wani ya zo yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dai na farko dai kaga shirka da Allah shine mafi girman zunubi.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To. Haka.
Ya ce ya Rasulullahi, to bayan wannan sai wanne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce mutum ya kama ɗansa ya kashe dan saboda kada ya dinga ciyar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai tsoron talaucin ciyarwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Irin wannan yanzu ya ce ke wallahi sai kin barar da cikin nan, billahi allazi ni ban yadda ba.
Ba na haka bin yake akar makallahu.
Ka san haka suke. Eh, wai su wai ba za a ta haifa musu ƴaƴa ba, ba ana fama wannan sai ka ji an faɗi sunan wani abu, wai wannan wai kalar talaucin da ake fama ko?
Na ba sa so. Eh. Eh. Haka akar makallahu.
Eh, ai ka san ba ma faɗa ba.
A ba sai mun faɗa.
Ai malam Musa, amma yanzu da ce wai kaza da kaza, saboda haka wallahi sai kin barar.
Eh. Haka akar makallahu.
Na ce maka kwanakin baya wani haka aka dinga wannan rigimar. Dan na bakwai ta ɗauka a cikin cikin nan nata, amma fa abin da ya ce wallahi sai ta zaɓa ko saki ko ta zubar da cikin nan.
Eh, akar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai dan masifa malam. Na menene?
Masifa gaske ma kuwa. Babu.
Kai gidanku koko nawa ne?
Gas na ras.
Amma kuka rayu ga abin da zai ce ai wancan lokacin ai mutane ba su da yawa.
Wallahi. A.
Ai wancan lokacin ai shugabannin mu adalai ne.
To.
To yanzu fa, yanzu yawan kuma ai muna da yawa kuma akwai kuɗin da yawa.
Ne sun ga sunan bala adadin kuɗin karbakallahu haka.
Ko? Malam Musa? Eh? Kuma shi baya rayuwa?
Yana rayuwa.
Kuma shi bai san akwai Allah ba ne?
Jini ya sani a karbakallahu.
Kuma sannan me yasa kai ba za ka je su danna ma allura ka daina haihuwa ba? Na gaya maka Allah kuwa.
Sai ce sai ita.
Wasu ita.
Gaskiya.
Kuma ita matsala take samu fa. Duk magungunan nan in ta sha matsala suke bata.
To. Gaskiya ne.
Su sa mata ciwon kai, su sa ta ta dinga zubar da jini Malam Musa, su sa ta jiri, su sa ta wane ne.
Gaskiya ne. Duka, duka suna sata. Wallahi, wallahi ba abin da ba sata.
To kuma sannan, to kai tun da dai akwai, na faɗa maka akwai matashin da wace ƙasa ce ne wannan kwanakin baya na manta sunan ƙasar, wanda ya kai kansa asibiti.
Haka karmakallahu. Eh. Ta.
Ya ce yana alfahari da wannan shekararsa 29 bai yi aure ba, ya ce ya yi alfaharin da an yi nasarar yanzu gaba ɗaya an kashe ƙwayayen haihuwarsa.
Eh. To.
Saboda haka yanzu ba zai haihu ba. To ku da ba kwa san ƴaƴan ku ya kamata ku je ku daina rigima da matan nan, ku daina korarsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shike nan. Ƙwarai kuwa, ya je shi aka shi musu bayi.
Sannan gaba ta uku Malam Musa, to sai wannan sahabi sai ya tambayi manzon Allah, to sannan kuma me bayan wannan?
Eh, a gurguje aka karmakallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Haka. Eh.
Sai ya ce to kuma sannan shine fa an tuzaniya halila tajarik, ka je ka yi zina da matar makocinka.
Eh. Haka. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, babban illa.
Ka ji babban zunubi ne Malam Musa.
Sosai ma ko akramaka Allah.
Matar makoci to ba a yi.
Eh. Haka.
Ai shi yasa kaga Allah yake gaya mana wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama.
Allahu akbar.
Ai Allah ya gaya mana su ne waɗanda ba sa haɗa wani Allah tare da Allah, kuma ba sa kashe ran da Allah ya haramta.
Eh, akramaka Allah. Gaskiya ne.
Kaga duk magana ta zo kenan.
Ƙwarai ko akramaka Allah.
Sannan ko ba sa yin zina.
To.
To ka gani wataƙila ma matan nan fa da ciki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, haramun ne mutum ya bar ruwa a shukar waninsa. To amma yanzu ta zo shikenan ka neme ta, to wallahi tallahi masifa ce wannan.
Allah ya kiyashe mu akarmakallahu. Na ga lokacin fa ya cin mana.
Lokaci na hararan mu, to a karkarewa Malam Musa dai idan muka duba to lalle mu kiyaye kwaɗayi, saboda duk wannan abun ba wani abu ne, ai kwaɗayi ne.
Ƙwarai ba ku akarmakallahu. To akarmakallahu. Eh. To. Shi ne yake janyo mana.
Kana da matarka a gida, me ya kai ka kallon wata?
To. Babu.
To Allah za ta turisul hasarat.
Haka.
Duk inda kwaɗayi yake ba abin da yake gadarwa sai hasara Malam Musa.
Shi ne abin da yake gadawa.
To kuma farkon sa wallahi sori yake zama, ka ƙarshen sa kuma wallahi nadama yake zama.
Tafa. Nan ma. Allah ya kiyashe mu.
To dan haka ya kamata mu kiyaye mu zauna lafiya.
Allah ya ba da iko.
Wannan kalle-kallen shi za mu fara dakilewa.
Shi ke nan shi ne mafita.
Ka gani abin da zai baka sha'awa sunkuya. Ta wani malami na ya ce kai shi fa kwaɗayi jifa ne.
Eh.
Idan ka sunkuya sai ya wuce shi kenan Malam Musa.
Ba za a gansa ba, ba karo ba. Allah ya saka da alkhairi.
Mu ma sai mu wuce gida ko?
Shi ke nan mu tafi akar kallahu sai Allah ya kai mu wani mako.
To Allah ya sa mu dace. Amin.
Tare da babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba wanda muka kasance a cikin wannan shiri namu na Ma'idatul Khairi, fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabata nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.